Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 25. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ashe ta shirya tsaf za ta fita. Ni ga son ya kira ta a waya, wai wani alhaji ya bashi kaya ya kawo mata ta fita ta amsa. Already Nafisa ta basu namban Fatima da picture. Suna zaune cikin ƙaramar Civic, ta sha tinted, ta fito tana wani yauƙi. Tura ta suka yi ciki tare da hura mata powder ibilishi. Nan take ta fita hayyacinta. Ba su tsaya ko ina ba sai hanyar fita gari, wani sabon gida wanda babu mutane ciki suka ajiye ta cikin ɗaki tare da rufo ƙofa. Nafisa na makaranta ya kira ta. Tawan uwar shaidanu fa ta shigo hannu. Dariya ta fashe da shi, kada ku yi mata komai sai na zo. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Za mu bi Halimatu Sadiya ne fa, kar ku manta ku ce wai ba ku gane ba. Dariya sosai Nafisan ta shiga yi kafin nan ta ɗaga waya ta kira Anti Salma. Anti, Allah ko da yaya dama ki faɗa mishi zan biya dubiya, wata abokiyar aikin mu bata da lafiya kuma cikin taro ta za mu je a dawo lafiya, amma fa kar ki daɗe, kin ji? Abun hawa ta samu wanda ya kai ta har gidan da aka aje Fatima. Baushe ta kira a waya ya fito suka shiga tare. Ta tashi kuwa. Dolenta tunda ba gidan gwamnati ba ne. Suka saka dariya har cikin ɗakin da aka aje ta Nafisa ta isa. Fatima na rakwaɓe jikin bango ta yi kuka har ta gode Allah, fuskan nan ya kwaɓe da kwalliyar, sai ajiyan zuciya take saukewa tamkar wadda bata da gata. Ganinta cikin wannan hali ya faranta zuciyar Nafisa kal. Dama burinta kenan, yadda ‘yar uwarta ta shiga baƙin ciki a dalilin ta, haka ita ma sai ta ɗanɗana kwatankwacin shi. Hajiya Fatima ‘yar gidan kwamishina. Dariya suka ƙara tuntsirewa da shi. Fatima na yi wa Nafisa wani kallon mamaki domin tunda ta farfaɗo tambayar duniya ta yi wa su Bosho su sanar da ita wanda ya sa su wannan aiki ba su bata amsa ba. Har barazana ta yi musu, ta ga dai ba sa da lokacin ta, sai ta koma tana faɗa su faɗa ko nawa ne suke so za ta biya su su ƙyale ta. Nuna Nafisa take da ɗan yatsa, dama ke ce kika saka aka ɗauko ni? Gashi kin ba kanki amsa kuwa? Ai na faɗa miki idan wani abu ya samu ‘yar uwata ba zan ƙyale ki ba, muguwa azzaluma angulu wacce ba ta ramin kanta. Wallahi na san da biyu kika nace wa ‘yar uwata. Na ma zata tana zamanta kika ma shigo rayuwarta domin cutar da ita ko? To Allah ya fi ki. Nafisa ba da kunya ashe? Ban girme ki ba? Rufe min bakin munafuka shaiɗaniya kawai. Girman banza girman wofi mara mutunci. Allah to ya tona miki asiri yadda kika shiga kika fita kina son raba tsakanin Anti Farida da Dr. Imran. Zufa ya karyo mata, ni kuma Nafisa? Idan kika sake furta sunana a wannan mugun bakin naki sai na fasa shi da mari. Zaro idanuwa ta yi alamar ni ɗin ko ba zan iya ba ne. Sauke idanuwa ta yi ƙasa tana mamakin yadda aka yi suka gano ta. Ba wani abu za su miki ba, uwar shaidanu. Ni ce na saka suka ɗauko mun ke domin kin ke abu biyu zuwa uku. Daga nan zan saka a mai da ke har gida idan kin ba da haɗin kai, amma fa. Cike da ƙwarin gwiwa ta buɗe baki, Nafisa kin san ko ni wace ce kuwa? Baki sani ba ko? Pat! Ta kai mata mari a baki da bayan hannunta. Pat! Ta ƙara mata. Kada sake jin sunana a bakinki. Idan kuma ta ƙara ni ga son ka yi mata abin da ka ga dama san ranka. Kuka ta fashe da shi. Me ne miki? Za ki saka ƙananan yara suna wulaƙanta ni. Za ki sani yanzu. Ai dama ke ɗin wulaƙantacciya ce mara mutunci butulu kawai. Har ma kina tunanin wulaƙanta ki za a sake bayan wulaƙantacciya ce ke? Ki tashi ki tuɓe kayan jikinki. Duka kamar yadda kika yi idan za ki tura ma Dakta Naughty pic naki. Wani dokta kuma? Nafisa ni fa ban gane inda maganar ki ta dosa. Mari ta ƙara kai mata a idanuwa. Na rantse da Allah idan baki fasa kiran sunana ba ko ba zan fasa marin ki ba, kuma wallahi ko kwana za mu yi a nan sai kin yi abin da nake so. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, na tuba na bi Allah ba zan. Ashe kin san Allah ko? Na ce ashe kin san Allah. Ba ni kika yi wa laifi ba, tana gida. Idan kin bar nan ki tafi ki bata haƙuri. Abin da na sani shine ɗaukar fansa ko ma sai na yi, babu wani maganan sassauci sai na yi. Fatima ganin babu mafita ta ce shikenan zan yi, amma ba za su fita waje ba ko? Dariya suka yi su duka har da tafawa. Ashe kina da kunya, kunyar ma na maza ko? Basho, ku ji min ikon Allah. Wacce ta iya seducing namiji Da bata taɓa haɗuwa da shi ba. True menene ba za ta iya ba? Babu tawan. Suka haɗa baki tare wajen faɗa. Kin ji na rantse babu inda za su yi. Sai kin yi a gabansu, saboda maza kike yi ko? To, wannan ma maza ne. Kuma har guda biyu, su yi kallo su sha su more abunsu. Kuka ta fara tana riƙe kafafuwan Nafisa, dan girman Allah ki min rai, kada ki zubar min da mutunci a idon duniya. Wallahi na yi nadama ba zan shure ta tai da kafa ta buga kai jikin bango. Allah babu abun ke. Allah fa ba abun wasa ba ne. Kada ki sake fakewa da sunan Allah kina ƙarya. Domin na tabbata abin da kike faɗa iyakar shi fatar baki, ba har cikin zuciyarki ba, dan ke maƙaryaciya ce, baki san me gaskiya ba. Shaiɗan la'ananne ne, bashi da zuciya, duk yadda aka bashi horo mai tsanani baya ƙarawa har sai ya cimma mugun nufin shi. Abu mai sauƙi biyu, abin da nake so mu rabu lafiya kawai. Idan kuma kin fi sha'awar su latsa min ke ne, sai a ba su dama kowa ya ɗanɗana ya jiya da zaƙi. Kwantar da murya ta yi, Nafisa, ke mace ce fa 'yar uwata, kuma ciwon ƴa mace ai na ƴa mace. Imani ɗaya. Imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so kan. Allahu Akbar. Ai na gani, shi yasa kike son abin da Anti Farida take so ko? Na rantse ko Qur'ani zaki haɗiye a yanzu ba zan haƙura ba. Ganin babu mafita saka ta fara cire ɗan kwalin kanta. Sai ta mun kyamarar ka da kyau Bosho. Ina so ta fito daga sama har ƙasa. Wayyo Allah Nafisa, kada ki mun haka. Saukar mari ta sake jiya kuma to. Da a gigice ta cire riga tare da zare siket tana ya rage daga bara sai skin tight mai gidan hips da duwawu. Hannayenta duka biyu ta saka ta kare kirjinta da shi tana hawaye masu zafi. Dariya suka sake kwasa ganin ta haka, ashe dama ciko ne babu komi sai yan kame kame. Boshe ce kowanne shine a cuci mazan da ake cewa sabon fitowa ne ko? Kai dama haka kike? Ni ga son ya ce ba ku lura ma da kyau ba, bara biyu fa suka mata fam. Ha lallai kan kai iskancin duniya babu irin wanda ba su mata ba. Still ana ɗaukar picture bata tana kuka sosai har zuwa wani lokaci da ta gaji da tsayuwa ta sauke ƙasa. Tsawa Nafisa ta daka mata, tashi. Har kin isa muna tsaye ki duki ki duki, wallahi cire sauran gaba ɗaya yau. Allah ina faɗa miki kashinki ya bushe. No mercy. Dama boarding school Nafisa ta yi, kuma head girl ta yi mugunta iri-iri har ta gaji, ta san komai. Dundu ta ɗimama Fatima a baya wanda ya sa ta miƙe sosai. Za ki cire ko sai na saka ya cire miki? Girgiza kai ta yi ta fara cire bra ɗin har guda biyu kuwa nonuwanta suka zubo irin masu tsayin nan ne kamar slippers kwance a jikinta yadda kuka san sun sha matsa sun zama saura. Ni ga son mugu sai ɗaukan picture yake. Rintse idanuwa ta yi ta cire wandon hips ɗin gabanta babu kyan gani ya cika da gashi yana ta wani kala. Sai da suka ƙare mata kallo da kyau Nafisa ta ce saura abu na biyu. Ina so ki yi romancing jikinki yadda kika yi a bidiyo da kika tura wa dakta. Ihu ta sake tana na tuba ba zan sake ba, ke mun rai. Sai kin yi zan ƙyale ki. Ganin bata da wani mafita ya saka ta shiga wasa da dukkan sassan jikinta tana kuka suna ɗaukar bidiyo har Nafisa ta gaji da ganin ƙazanta ta ce ya isa haka nan ba na so. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine na rantse da Allah idan har kika sake na ji labarin nan a wani wuri sai na saka an yi wasar dambe da ke kamar yadda aka yi da Hafsa a cikin littafin Kwarata. Zaro idanuwa ta yi, na rantse babu wanda zai ji, amma ina neman alfarma don Allah kada ki tura bidiyon nan ko ina, ki rufa mun asiri. Kwantar da hankalinki, bidiyon nan waya biyu za ta tsaya, nawa da na Bosho. Idan kin ga na yaɗa shi a duniya ke ce kika fitar da wannan magana. Daga nan ina so ki tafi gidanmu ki ba ta haƙuri da alƙawarin ba za ki sake ba. Bayan haka ki nisanci gidanmu da kowa nawa. Ba na son na sake saka ki a cikin idanuwata. Allah zan yi yadda kika ce idan har ba za ki yaɗa wannan bidiyon a duniya ba. Ki min rai. Riƙe kunnen Fatiman ta yi, kin tabbata za ki yadda nake so? Gyaɗa kai ta yi saboda tsabar zafi da take ji. Shikenan, ni ma ba zan tura wa kowa ba. Saka kayanki, minti 2 muna jiran ki a mota. Suna harabar gidan Nigason ya tura mata komai a wayarta. Ta amshi wayan shi ta goge gudun ɓacin rana suna iya yaɗawa. Godiya sosai ta yi musu da taimakon da suka yi. Ya ce kada ki damu tawan, aikin Allah ne muka yi ƙoƙarin rage mugaye a doron ƙasa. Jiki a sanye Fatima ta fito ta kasa haɗa ido da su saboda tsabar kunya suka shiga gidan baya ita da Nafisa har gida.
Har ƙofar gida suka aje ta, sannan aka wuce Nafisa gida ta yi musu godiya sosai. Cikin wani secret app ta ɓoye komi tare da saka masa pin, ta ajiye waya ta shiga wanka tare da ɗauro alwala, zuciyar ta ƙal. Dr. Imran bayan sun gama jarabawa na ranar ya fito jiki a sanye saboda jin shiru har lokacin bata kira shi ba. Dole ta sa ya aje girman kai ya kira ta. Dama wayar na hannunta, tana tunanin yadda za ta kira shi saboda tsabar kunya da ya rufe ta. Jin kiran bata tsaya ba bata lokaci ba, kawai ta ɗaga tare da yin shiru. Zaɓin raina, kina ji na? Kika yi shiru ko? Barka. Ya jarabawar? A sanye ya furta, ban yi ni lafiya ba. Jarabawa kuma babu daɗi domin na riga da na faɗi tun a na jiya, yau ma ban rubuta komai ba. Na zauna ne kawai na ƙara samun natsuwa. Fuskar ki kawai nake yake min gizo a zaunin da nake. Tausayin shi ya kama ta matuƙa. Ka yi haƙuri Nurul Ƙalbi, ba zan sake ba, na yi kusu. Ke ce aka yi wa ba daidai ba, don haka gani a ƙasa ina neman afuwarki. Kunya ta ji sosai ga soyayyar shi da ya ƙara shigar ta yana ratsa kowane sassa na jikinta. Na yanke hukunci cikin fushi da rashin bincike, ashe kai ne mai gaskiya. Fatima ta ci amanar zama. Wannan ai butulci yayi yawa, ina zata ina za ta tafi da haƙƙinmu idan ba mu yafe mata ba. Wayyo Allah, ƙyale ta kawai. Sai na koya mata hankali wallahi, ba zan yafe mata da sauri ba. Sai na yaɗa duk wani hoto da bidiyo da ta turo min, duniya sun san halinta na cin am. A'a, a'a Nurul Qalbi, ba a rama sharri da sharri. Kawai ka ƙyale ta, idan halinta ne za ta haɗu da daidai ita. Matsalar ki kenan sanyin hali, shi yasa ma masu cuta suke cutar ki. Ai dama a zamantakewa na rayuwa idan ka ga ana zaune lafiya babu wani tashin hankali, to ɗaya yana cutar da ɗaya. Wanda ake cutarwa kuma yana haƙuri. Amma in kina buɗa ma wuta, wallahi za ta shiga hankalinta da ke. Yanzu idan da a ce ban mata haka ba, da har yanzu babu wanda zai gano halinta har sai ta yi mana babbar illa. Gwara ma da ni playing nata, kin ga yanzu bata da bakin magana wallahi. Naji, amma ban amince ba, bana so wani abu ya sake shiga tsakaninka da ita. An riga da an wuce wurin ai. Yanzu idan na gama plan na ƙarshe zan yi deleting number ta. Unfriending nata a Facebook zan yi, da duk wani hanya da za ta iya samu na. Amma alƙawari na ɗauka sai na yaɗa komi a social media tukun sannan zan ɓace mata ɓat. Shiru na yi na wani lokaci domin ban so abun ya yi nisa haka ba. Ni ce dai aka yi wa laifi kuma na yafe mata duniya da lahira. Kin yi shiru? Ba na jin daɗi ne kawai, ka ƙyale ta. Ba fa zan ƙyale ta ba domin makira ce ta gaske. Ko don ba ke ta walar ba ko? Kin san adadin sleepless night da na samu a dalilinta? Kawai dai ki bar ni da ita, ke ma ai kina da laifi, haka kawai muna zaman zaman mu kin wani ɗauki namba na kin bata, ke a dole mai aminiya gashi ta kai ki ta baro. Allah dai ya tsagaita bata haɗu da irin 'yan iskan mazan nan ba masu leƙe-leƙe ba, da ba haka ba wallahi. Idan ma halinki ne gobe ki sake kwashewa duk wani sirrin ki ki kai kina faɗa wa mamanki, a waye waye ko? To. To. Ta koya min hankali yanzu ai wani wane ni? Ai ban isa ba wallahi. Don Allah zaɓin raina, ko da wasa kada ki sake faɗa mata wani abu da ya shafe ki, musamman ma maganar soyayyar mu. Idan ma da hali ma ki ce ki canza passport na wayar ki gaba ɗaya. Na gode Nuru Kalbi, zan yi yadda kake so. Hirar soyayya suka ci gaba da yi, yana ba ta shawarwari yadda za su tsara rayuwarsu ba tare da wata ta sake shiga tsakaninsu ba. Fatima na shiga gida ta fada toilet ta sakar wa kanta shawa, ko kaya bata cire ba sai kuka take dirzawa tana ajiyar zuciya. Kamar ita Farida za ta tura Nafisa da wasu ƙananan ƙwari a ci mata mutunci? Lalle wallahi ba su san halinta ba, sunanta kawai suke ji, amma za ta yi maganin rashin kunyarsu. Kuka ta ci mai isanta sannan ta cire kayanta a toilet ta ƙare wa jikinta kallo ta miro tare da sakin wani murmushi na mugunta. Ni ce maganin duk wani ƙaramin ɗan iska a garin nan. Fitowa ta yi ta sanya riga mara nauyi ta gabatar da sallah, tana idarwa ta jefa wani ƙwaya a cikin bakinta sai bacci. Dab da magariba ta tashi tare da kunna data na wayanta domin nema wa kanta mafita akan wannan cin zarafi da aka yi mata. Text ɗin Dr. Imran ya shigo wayarta kamar haka. Fatima kenan. A tunaninki kina iya shiga tsakanin masoya biyu waɗanda suka riga suka zama abu ɗaya? Kina ganin za ki taɓa yin tasiri a zuciyata ne? Wallahi ban taɓa jin son ki ba daidai da ƙwayar zarra. Ba ki taɓa bani sha'awa ba, wani namijin ma ya fiye mun ke kyawun kallo sau dubu.
Dama plan na haɗa tun lokacin da na fuskanci kin kamu da sona wanda ya miki yawa, na fara neman hanyar da zan bi wurin kare kaina daga faɗawa tarkonki. Allah ya san ina matuƙar tausaya miki, shine dalilin da yasa na haɗa ki da abokina. Ashe babu Allah a zuciyarki, kuma ba auren kike so ba, sai shashanci. Allah ya ceci abokina bai faɗa tarkon azzalumar mace irin ki ba. Sannan ki ni ban taɓa shiga wata matsala na kuɗi ba, duk plan ne domin gwada tarbiyyarki. Sai na gane ke watsatsiya ce mara tarbiyya da kamun kai, wanda na san ko na faɗa ma Farida ba za ta yadda ba, idanuwanta sun rufe da ƙaunar ki. Don tana son ki ne saboda Allah. Wannan dalilin yasa na haɗa plan na fara soyayyan ƙarya da ke na yaudare ki, har kika furta abin da yake cikin zuciyarki da bakinki, don kina makira wai ni za ki haɗa faɗa da zaɓin raina. Na rantse da Allah zan zame miki babban tabo a zuciyarki wanda ba zai taɓa gogewa ba har abada. Duk wani pic da bidiyo da kika turo min yana wayar Farida, kuma nawa suna nan, sai na yaɗa su a duniya kowa ya gama gani. Daga nan ba za ki sake shiga tsakanin masoya ba. Na bar ki lafiya. Ta karanta text ɗin nan ya kai sau biyar ko sau bakwai. Wato dalilin da yasa Nafisa ta mata wulaƙanci kenan ko? Shikenan. Idan sun san wata ai ba su san wata ba. Dole ta kauce hanya, wannan karan ta ƙarƙashin ƙasa za ta ɓullo musu. Shiryawa ta yi tsaf cikin doguwar riga, ko da ma ta kalli fuskarta a madubi ya tashi, idanuwanta har jini ya kwanta wurin da Nafisa ta mare ta abunka da farar fata, yanzu haka wurin yana mata raɗaɗi. Bata yi ma kowa magana ba, haka ta fita abunta sai gidan su Farida. Muna falo dukanmu, wani Indian series muke kallo, ya ɗauki hankalinmu matuƙa, muna ji muka ji sallamarta. Zaro idanuwa ne, daga ina haka Fatima? Me ya samu fuskar ki aka yi kumbura? Anti Salma ma ta maido da hankalinta wurin Fatima tana nazarinta, domin ta riga ta sha jinin jikinta da ita. Nafisa ko kallon inda take ma bata yi ba, hankalinta na kan TV. Kuka ta fashe da shi tare da rubujewa bisa gwiwoyinta. Gani a gabanku ina mai nadamar abubuwan da na aikata, ku yafe min, na tuba, wallahi ba zan sake ba. Son zuciya ce da sharrin sheɗan. Dan Allah ku yafe min, ba zan ƙara ba. Riƙo ta Farida sai suka koma ɗaki tare da zaunar da ita a bakin gado. Fatima, Allah ya gani ban taɓa zama da ki da zuciya ɗaya ba. Ina son ki saboda Allah, kuma shi ne ya haɗa jininmu, sai gashi kina mun zagon ƙasa. Laifin mene miki, Fatima? Laifin me kuma zaki min, Farida? Son zuciya ce da sharrin shaiɗan kamar yadda na faɗa. Na rantse miki Fatima, da tun farko na san Dr. Imran shine wanda zuciyarki ta daɗe tana farauta, da tuni na sallama miki shi domin mun samu farin cikin ki. Me yasa kika ɓoye min? Me yasa? Me yasa? Shiru tai. Babban tashin hankalin ma shine ki rinka tura wa namiji tsiraicinki wanda baki sani ba, baki taɓa gani ba. Fatima, yanzu wa gari yawa yawa. Ni dai ki yafe min, ai ba laifina ba ne. Shi yasa ma shi ya fara cewa yana so na, yanzu ma bara ki ga text ɗin da ya turo min. Wayarta ta miƙa a Farida ta shiga karantawa. Mugun ɓaci ran ta yi da jin abin da ya faɗa wa Fatima, domin ta tsani duk wani abu da zai ɓata ran Fatima. Zamowa ta yi ƙasa cikin sigar rarrashi. Na yi nadamar abubuwan da na aikata, Farida. Gani a ƙasa ina neman yafiyarki, wallahi sharrin shaiɗan ne da son zuciya. Na san da haka Fatima, amma ke ma da laifinki, saboda me za kina ɗaukan tsiraicinki kina tura wani ƙaton banza wanda baki taɓa haɗuwa da shi ba da sunan jan hankalin shi? Ba dan na san halin kowa a cikin ku ba, da sai na ce tursasa shi aka yi. Amma kin taɓa aikin irin haka a bayan lokacin soyayyarki da Dr. Nadim. Shi kuwa Dr. Imran, tun da muka fara soyayya bai taɓa neman ganin tsiraici na ba ko da wasa ne. Shi yasa na tabbatar. A je maganar saurayina ne, ko na san shi ko kuma wani abu da ya haɗa da shi. Zan baki shawara a matsayina na aminiyarki kuma mace 'yar uwarki, domin wannan rayuwa da kika ɗauka wa kanki ba mai ɓullewa ba ne. Kina mace mai kima da daraja, sai ƙoƙarin zubarwa kanki mutunci kike yi a idon duniya saboda maza da soyayyar banza. Mace zinariya ce, idan har ta killace kanta namiji zai so ta yi daraja ta fiye da kima. Za ta zama abun alfahari a zuciyar shi. Ni dai duk ba wannan ba, na fahimce ki. A halin da ake ciki ma kunyarki nake ji matuƙa, ba ki ga yadda fuskata ta koma ba. Na yi kuka sosai saboda nadamar abubuwan da na yi. Alfarma ɗaya nake nema a yanzu a wurinki. Dan Allah Farida, ki saka shi ya goge picture da bidiyo na a wayar shi. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tare da dafa kafaɗar Fatima.
Ki kwantar da hankalinki, zan yi iyakar ƙoƙarina wurin ganin ya goge su, bare ma na san ba zai tura wa kowa ba, wasa yake miki. Na faɗi haka dan ya faɗi haka ne dan ƙara. Na gode, na gode, na gode Farida, Allah ya bar mu tare. Ba na son wannan abun da ya faru ya shafi zumuncin mu, don Allah ki haƙuri ki gafarta mini. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tare da dafa kafaɗar Fatima, ki kwantar da hankalinki. Zan yi iyakar ƙoƙarina wurin ganin ya goge su, bare ma na san ba zai tura wa kowa ba, wasa yake miki. Na faɗi haka ne don ƙara. Na gode, na gode Farida, Allah ya bar mu tare. Ba na son wannan abun ya faru da ya faru tsakanin mu ya shafi zumuncin mu, don Allah. Haba dai, namijin banza daga zuwan shi jiya jiya har ma ya isa ya shiga tsakanin mu. Barni da barni kawai. Sai da Fatima ta tabbatar babu wani ƙiyayya ko rashin yarda tsakanin su sannan ta tafi gida cike da farin ciki, ta yi nasara a karo na biyu. Farida bata faɗa wa Anti Salma yadda suka yi da Fatima ba domin ta san faɗa za ta sha. Allah ya san tun tana yarinya har zuwa yanzu bata san yadda za ta riƙe mutum a zuciya ba don ya mata ba daidai ba. Kai za ka mata laifi ta koma baka haƙuri domin girman laifin. Zaginta za ka yi an jima ta koma neman shiri da kai ba tare da ta tuna da abin da kai mata ba. Bayan ta gama komai da dare ta kira shi a waya. Nurul Kalbi? Ya kike? Lafiya lau, ya karatu? Alhamdulillah. Sorry ban kira ki ba, exams ne biyu wallahi na abun nan shine gobe da safe za mu yi ko kuma zuwa ƙarfe da dai rana dai duk yadda ya kama dai haka nake tunani, to shine na je library nake karatu. To Allah ya taimaka. Gashi kuwa ina son magana da kai ne. Ba matsala, faɗi maganar ki zaɓin raina, ai ina tare da ke. Nurul Kalbi, alfarma nake nema a wurinka idan ma fa ina da wannan matsayi. Kin wuce haka aure na, faɗi duk abin da yake so kai tsaye ba tare da shakka ba, insha Allah ni kuma zan yi miki shi nan take idan ma har mai yiwuwa ne. Ina so kai deleting picture da bidiyo a wayarka yanzu na Fatima. Ɗan jim yayi kaɗan, idan har hakan zai faranta ranki zan yi, amma sai kin faɗa min dalilin da yasa kike so na yi bayan mun gama magana da ke akan shi. Wallahi ta bani tausayi ne a hankali. Hankali a tashe ta zo wurina tana kuka, duk fuska ya kumbura, ka ce za ka yaɗa su a duniya kowa ya gani, wanda aka bai kama. Sannu sannu uwar tausayi, ya dakatar da ita da na san wannan magana ma za ki min da ban ma ɗaga wayar ba wallahi. Wai me yasa ma ba kya da wayo ne eh? Saboda haka ma saurare ku bi ni minti 8 ɗin nan zan ba ku shi a littafi na gaba. Wannan time ɗin da muka saurara da shi zan sanya muku shi a littafi na gaba insha Allah. Sai mun haɗa littafi na 26 da jin yadda abin zai kasance.